Wasu ƙananan yara kenan da aka kama wanda shekarunsu bai zarta 14 zuwa 15 ba, wanda suke ɓalle gidajen mutane a unguwar Unguwa Uku da ke a jihar Kano. Kamar yadda kuke gani, guda daga cikin babban kwamandan bijilanti a yankin na Unguwa Uku, wato Adamu Abubakar, yana daga cikin wanda suka jagoranci kama waɗannan ƙananan yara, wanda ya tabbatar da cewar ba shi ne karansu na farko ba da aka kama su aka kawo su bijilanti. Inda suke amfani da waɗannan makaman kamar yadda kuke gani da suka haɗa da tsitsaka da wuƙa da kuma mukullaye, wanda suke amfani da shi tare da ƙanwarsa, inda take tsayawa a waje ta jire musu idan mutum ya zo ta gaya musu, su kuma suna ciki. Idan kuma an samu nasarar ritsa su a ciki, su yi amfani da wannan wuƙa wajen buga mutum ko su yanke shi domin dai su kwaci kansu. Inda yanzu haka suka shiga hannu, kamar yadda faifan bidiyon suke ci gaba da zagayawa tun daga safiyar jiya Lahadi 31 ga watan uku na shekarar 2024. Ɗan ƙaramin yaron mai suna Awwal ya bayyana cewar suna yin wannan al'amari ne da abokansa da suka haɗa da Famfam da kuma Awwal da Umada da sauran abokansa. Bari dai ku ji abin da suka bayyana da bakinsu bayan kama su.
Baya ma an taɓa kakkama wa'annan yaran wanda suke nan gangaren bayan makabarta, wanda suka kwaranta gurin ɓalla gida ko kuma zuwa kasuwan ƙauye suna yin sani. Wannan yaran suna tafiya da wata mace, ƙaramar yarinya, ita ma mai ƙaramin shekaru, wanda take jire musu, take kalle musu zuwan mutane yayin da za su ɓalla gidaje. Wannan ba shine na farko ba, an taɓa kakkama su. Kuma yaran suna da shaye-shayen miyagun ƙwayoyi, don haka sakacin iyaye ne da ba da tarbiyya da kula da yara. Wa'annan da yara za a yi mamakin su da ƙarancin shekaru, amma fa barayi ne na inda baka tunani. Sun kwaranci ɓalla gida, sun kwaranci yawo da makami, yadda in ka ritsa su a cikin gidan, abin da suke faɗi suna so ƙoƙarin mafita don su soka mutum wannan makamin. Zaka ji su, zaka kuma iya ganin kamar kare na shekarun su. A yanzu zaka ji. Kai, yaya sunanka?
Sunana Yusuf.
Daga muryanka.
Sunana Yusuf.
Yusuf, dan ina ne kai?
Dan Unguwa.
To, a nan an kama ku, a ina aka kama ka?
A bayan Yan Awaki.
Daga muryanka.
A bayan Yan Awaki.
To, da me aka same ka?
Da mukullaye da wuka.
Eh?
Da mukullaye da wuka.
To, kana yawo da su?
Eh.
To, kai da su waye kuka zo, me kuke yi?
Balle gida muke yi.
Eh?
Balle gida muke yi.
To, kai da su waye?
Da ni da kannan dan masu.
Faɗi sunan su da wani da wani.
Ni da Awwal da Famfan da Umara.
To, da me da me kake sha?
Ni ina shan wiwi, ina shan sigari.
To, shekarunka nawa?
Shekaru na 14.
14? Wannan yarinyar da kuka zo da ita, wannan me take yi ita kuma?
Ita jire mana take.
Eh?
Jire mana take mun buɗe mun shiga.
Sai ta jire muku gidan?
Eh.
Eh?
Eh.
To, ita fa ya kuke da ita?
Ni kanwata ce.
To, ita kuma me take sha?
Ita ba abin da take sha.
Ba abin da take sha?
Eh.
To, yaya sunanki?
Ilham.
Buɗe bakinki.
Ilham.
Eh?
Ilham.
A ina kike a zaune?
Unguwa Uku.
An kama ki, da me aka kama ki?
Ni?
Eh.
Da mukullaye.
Da me kuma? Eh?
Da wuƙa.
Da wuƙa? To, su wa'annan me suke yi? Me suke yi aka kama su?
Ɓalla gida.
Eh?
Ɓalla gida.
To, ke kuma me kike yi?
Jire musu nake.
Eh?
Jire musu ƙofar gida nake.
In za su balle? To, da wani gida da wani gida aka balle da ke?
Gida biyu.
A kuka balle? Eh? To, maman ku ɗaya da wannan? Eh?
Eh.
Kai, wannan sata na nawa kuka yi?
Sata na biyu.
Eh?
Sata na biyu.
Na biyu kuke yi? Eh? Kai da su waye kuke yin sata?
Ni da su Umara da.
Wancan karan satan da kuka yi, nawa kuka ɗiba a gida da kuka balle gida?
Wancan karan gidan ya baban mu suka shiga suka yi 15,000.
To, wannan makamin me kuke amfani da shi tun daga kuka ƙanana, me za ku iya yi da shi? Eh.
In an shiga gida, in mutum ya shigo, shi muke zarewa.
Eh. Sai ku zare wa mai gidan kenan?
Eh.
Dan ku gudu? In ya ritsa ku a cikin gidan?
Eh.
To, kun taɓa caka wani?
A'a.
Eh?
A'a.
To, babanka ya saka a makaranta?
Eh, ina zuwa.
Eh?
Eh.
To, ya san kana sata?
A'a.
Ya san amma kana shan wani abu? Eh?
Ya dai taɓa ganin sigari a aljihuna ya kai ni yan bijilan aka yi mun.
Daga muryanka.
Ya taɓa ganin sigari a aljihuna ya kai ni yan bijilan aka da kyau.
To, ana baka abinci a gida?
Eh, ana ba.
Ana baka abinci? Ba abin da ka rasa?
Eh.
Bayan fitar wannan faifan bidiyo ne na kama yaran da aka kama su a yankin Yan Awaki Unguwa Uku, al'umma suka fara tofa albarkacin bakin su, wanda da yawa daga cikin al'umma suke ganin beken iyayen yaran, wanda suka bayyana cewar su ne suka ba da gudunmawa wajen ganin gurɓacewar yaran. Da wasu ke ganin cewar iyayen ne ba su yi aikinsu na kula da tarbiyyar yaran ba, har ta kai ga faɗawarsu wannan al'amari. Sai dai ko ku a naku ɓangaren yaya kuka kalli wannan al'amari ko kuma dalilin da ya jefa waɗannan yara cikin wannan hali? Kuna da ikon bayyana ra'ayoyinku. Ku ci gaba da kasancewa da mu domin samun sahihan labarai kuma ingantattu. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.